Ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. In kai sabon zuwa ne, muna roƙonka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Yadda aka samu bidiyon wani mahaifi da yake lalata da 'ya'yansa mata da sanin mahaifiyarsa har tsawon shekara 3. Wasu fusatattun matasa sun yi wa gidan wani mutum shigar bazata sakamakon zargin cewa mutumin yana lalata da 'ya'yan cikinsa guda biyu bayan 'yan matan sun kai shekara 17, duk da yake matarsa ta shaidawa kotu kan cewa tana sane da abin da yake aikatawa da 'ya'yan nata. Bayanai sun nuna cewa ɗaya daga cikin iyalan mutumin ne ya yi zargin haka kuma ya yi ƙara ga sauran iyalan gidan magidancin. Sakamakon haka kotu ta ke gudanar da bincike kan wannan lamari. Ga yadda lamarin ya kasance: an yi wa matar magidancin tambayoyi ne, mahaifiyar yaran, kuma ta shaidawa kotu kan cewa ta san mijinta tabbas ya jima yana lalata da yaran nasu har tsawon shekara 3. Tun a cikin shekara 2018 ne mahaifin yaran ya fara lalata da su, amma ba ta taɓa yi masa magana ba domin tana son shi, in ji mahaifiyar yaran. Hatta wani matsafi da aka gayyato wanda ya ƙara jaddada cewa magidancin yana lalata da 'ya'yansa, shi ma ya ce wannan magana haka take, domin yau shekara 3 kenan da mahaifin ya fara lalata da su. Haka wannan matsafi shi ma ya shaidawa jama'ar da suke zargin magidancin. Yanzu haka dai maganar ta zama babba. Domin tabbatar da gaskiyar lamarin, magana ta je gaban babban kotun da ke jihar Delta State domin ƙara bincike a kan zargin da ake wa mahaifin yaran kan cewa yana lalata da yaran nasa 'yan shekara 17. Ku kasance da mu domin jin ci gaban wannan labari da zarar mun samu. Yanzu haka wakilinmu na wannan tasha yana cikin jihar Niger Delta domin samun ci gaban wannan labari. Kada ku manta, idan wannan shi ne karonku na farko da zuwa wannan channel tamu, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta inda za mu sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labaranmu. Mun gode.